Daɗin abun da a can dai.
Sarki mai horon abu gaskiya da amana.
We can spend the whole night here if we want to say the person that we are here for him today. But we can only say some few. Number one, is a man who was blessed, is an honest man, is a man of integrity, is a teacher par excellence, is a leader. If you are looking for a leader, if you see the Emir of Zazzau, you have seen the one.
Very understanding person, and he's a very peaceful person. You discover that whatever he says carries a message of peace, tolerance, and understanding. And in the circumstances in which we find ourselves today, we need better understanding amongst the diverse cultures, traditions, and religions. And we also need understanding. And he has always been preaching The fact that we should do whatever we could to promote love, affection amongst the people in the state and of course Nigeria as a whole. So I can say that we are grateful to God Almighty for giving a leader of sorts, considering the fact that we all, most of us, came up during our time. As you are aware, today is 40 years. Most of us, I can say that, came up to see His Royal Highness on the throne, and we have always been passionate about the way and manner he carries his affairs.
To ranka dai a murnar cikan shekara 40 a kujerar mulki.
To kamar da ka sani, sai mu ce alhamdulillah, kuma godiya ta tabbata ga Allah. Mai martaba sarki, wanda duk ya san mai martaba zai tabbatar maka da cewa mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai son jama'a, mutum ne wanda baya nuna bambanci. Kuma a yadda muka samu kawunan mu yanzu, tsarin yanzu wannan shine mafi ala ga shugaba, musamman ma a yanda muke a wannan wuri. Shugaba ne wanda yake da haƙuri, wanda yake tabbatar da cewa zaman lafiya shine ya fi komai. Alhamdulillah da Allah ya ba mu wannan sarki wanda abin tutiya ne ba kawai jihar Kaduna ba, da arewacin Najeriya, a Najeriya baki ɗaya.
Kaga sarkin ka shigo.
Barkan mai martaba Sarkin Zazzau, kai mana aikin saboda albarkan sahibin naka, albarkan dan uwan naka.
Hello. Hello. Testing 1 2 1 2. Hello. 1 2. Hello. Testing 1 2 1 2. Testing the mic. 1 2.
Yadda duka kuka yi abin yan jaridan na aka ciki sinan sinan kamar mu ne haka kuke kowa ba ku sai ba wuri guda.
Kowa ya tashi a wannan abin da ya kamata ku ɗauka. To, da dukkan hakimai wanda suka rako sarakuna, akwai wurin zama da aka tanada yana hagu da rumfan manyan baki, su tafi can su zauna, do Allah su ba da haɗin kai, saboda wannan babban rumfa an tanade ta ne saboda manyan baki. Haka kuma sauran jama'a da suke cikin wannan babban rumfa, do Allah ga wuri da aka tanada yadda kowa zai ishe shi, do Allah su koma don a bar mu manyan baki wannan rumfa. Za a sa security su kori kowa da kowa, do Allah kowa ya ba da haɗin kai, kana ce an mushi wulaƙanci. To, ci gaba.
Ado sai ya baya faɗe san nan ya ba ka hura mai. Algaita ta ke faɗi, ni ko na bi, ta da ba la ba ne, da ba ni ba, faɗe ta mun adam gani ba
Da waya ya zo ya faɗi irin ta a ba shi abinci.
Dan mai horon abu Allah, jikan mai horon abu Allah, babba jikan gidan alkali. Wani Adamawa.
Cewa yanzu za a yi duk abin da ya kamata ma kowaye su bige shi su fitar da shi wannan wuri.
Barde ƙerariya ya zo, barde ƙerariya.
A dai tsere mana kawai saboda Allah.
Su tafi saboda za a yi, saboda ana ta ɗan kiliyarin wurin.
Lamba.
Allah ya taimaki sarki.
Yara gaba.
Ina Aminu ɗan Usmanu, dan kafi gari kafi abin da ke cikin garin kaf. Dan Aminu ɗan Usmanu, dan ke kasan taban giwa kafi ɗaukaka. Kada alheri.
Amin wato wallahi. Amin. Yara.
Kowa mai kuke, kowa mai kuke ne mai kuke.
Yara ga gaban ka ya fito. Shiga da ƙarfin Allah ji ka.
Kuma bisa ga dukkan alamu
Gaskiya an cushe wallahi.
Idan jami'an tsaro ba za su abin da ya kamata yi ba, to don Allah dogaranmu tun da sarki ya riga ya zauna. Mai girma gwamnan jihar Kaduna ya riga ya to dogaranmu da Allah ku yi aikin da ya kamata ku yi. Dogaranmu da Allah ku yi aikin da ya kamata ku yi. Kawar mana da jama'a, jama'a su koma baya kowa da kowa.
Please. Who is ably represented here, and also the Executive Governor of Kaduna State. Executive Governors here present and their representatives, distinguished senators and members of the House of Representatives, the chairman of the occasion, who I understand is ably also represented here today by Justices, Your Royal Highnesses, JNI and Khan, members of the Diplomatic Corps, and the acting chairman of the local government councils, district heads, distinguished guests, ladies and gentlemen. We are today very happy for God giving us the opportunity to celebrate this remarkable day. As you all know, gatherings like this will be better off without much of our activities. If we could all please be seated. It is better, please, if we all collaborate and listen to what is going to happen. There should be orderly, please. Without much ado, I would like to invite for the opening prayers, whom I understand the chief imam of this historic city, the ancient city of Zazzau, is going to give us the opening prayer. The chief imam. Limamin Kona a zo domin a buɗe mana wannan taro da addu'a.
Muna yi ma jama'a don Allah ƙarin tuni cewa don Allah a samu wuri a zauna. As we await the arrival to the podium of the Chief Imam of Zazzau, the Limamin Kona, to give us the opening prayer, may I please crave the indulgence of each and every one of us in the field to please.
اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب
Madam, madam. Madam. We now invite the Bishop of the Anglican Diocese in Sasa, Catholic Diocese in Sasa, for the Christian prayer.
Lord, our Father and our Creator, we thank you for a day like this, a day that we celebrate the 40 years of the reign of our Emir, Alhaji Shehu Idris. We pray, Lord, that you bless him with good health. We pray, God, that you bless him with long life. Endow him with much wisdom to lead your people in this emirate in prosperity, peace, and progress. Bless the sons and daughters of this our emirate council. Lord, as we begin this occasion, in your name, may we end in your name. And at the end, lead us safe back to our destination. We ask this through Christ our Lord.
And please, let us observe the... Please help us to clear the fields, please. Allah a ɗauke motoci, don Allah a taimaka. To muna godiya, muna yi ma manyan sarakuna barka da zuwa. Help us to clear the place, please, so that we can start in earnest. Thank you very much, every one of you here.
Na nan da kuma na nesa da kusa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ku je can ku a oke ku ba ku da tripod. To ai ku ban mana nan wurin, ku ban nan wurin. Ku matsa daga can.
Muna cike da godiya ta musamman yau ga Allah subhanahu wa ta'ala ni'imar da yawa dan uwanmu rahama da ya ƙara masa yau ya ga cika shekara 40 kan wannan kujera na shugabancin addinin musulunci a wannan bangare na duniya.
Koma can.
Hakika a matsayinmu na shugabannin addinin musulunci ya kamata mu ƙara gode ma Allah da baiwar da ya mana. A yau mun haɗu a nan ne ba domin a yi buki ba, domin kowa san matsalolin da muke ciki a ƙasarmu kuma a duniya. Mun haɗu ne domin mu ƙara gode ma Allah a kan neman da ya mana, da ya bamu kuma. Haɗuwanmu kuma ƙarfafa zumunci na tsakaninmu. Hakika wannan ɓangare na duniya, musamman a daular Usmaniya, addinin musulunci ne ya haɗa mu, kuma shi ne
Ku duka mana.
me aka yi, menene aka samu, me ba a samu ba, ko menene ba a yi ba. To hakika akwai jama'a da yawa masu ɗimbin yawa wanda za su ce shekara 40 da wannan bawan Allah ya shugabanci shekaru ne masu albarka. Kuma alhamdulillahi za a ce ya ga komai, domin duk wanda ya daɗe a kan wani matsayi kuma ya yi hulɗa da jama'a daban-daban, to komai zai gani. Sarkin Zazzau, ka ga komai. Roƙonmu ga Allah subhanahu wataala ya sa ka gama lafiya da wannan duniya, kuma tare da mu da kai duka Allah subhanahu wataala ya sa mu aljanna firdaus ba tare da hisabi ba. A kowace muka samu kanmu a irin wannan taro, musamman matsayinmu na sarakuna, Kuma yawancinmu sarakunan addinin Musulunci, ya kamata mu ƙara jawo hankulan juna a kan hakkin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa na jama'a a kanmu. Hakika cewa matsaloli, to amma ya kamata mu duba shin me yasa waɗannan matsaloli suke fuskantar mu haka kuma sun ƙi tafiya, sun ƙi ci, sun ƙi cinyewa. Mu duba mu gani shin akwai abun da muke wanda ba daidai ba, ko kuma akwai abun da muke musamman na jama'a wanda jama'a suna cewa mu yi ba mu yi ba, ko kuma ya, ko kuma shin mun kauce mu hanyar Allah ta'ala ne, ko kuma yaya. To hakika irin wannan lokaci, musamman cikin matsalar da muke a wannan ƙasar mu, musamman arewa maso gabas, ya kamata mu tashi tsaye mu ƙara ɗaure ɗamara, mu riƙa sosai. Matsayin mu na shugabanni ya kamata mu duba kuma mu san cewa Allah ne ya kawo mu wannan wuri kuma shi ya ba mu wannan shugabanci, mu shugabanci na bayinsa. Saboda haka ya wajaba a gare mu matsayin mu na shugabanni, dole ne mu yi ma jama'a aiki, dole ne mu yi ƙoƙari ko ma mu matsalar za mu shiga mu shugabanni mu tabbatar da 'yan uwanmu ba su cikin wata matsala ba, ko kuma sun samu rayuwa ta ƙwarai domin su yi addinin su kuma su yi rayuwar su ta duniya. Hakika matsayin mu na shugabanni ya kamata mu koma Allah. Ya kamata duk abin da za mu yi, mu yi domin Allah, kuma idan za mu bari, mu bari domin Allah. Kada mu ji tsoron kowa, kada mu ji tsoron komai. Lokaci ya zo yanzu da aka fara buge-buge na siyasa domin neman zaɓe nan da wata ɗaya ko ‘yan kwanaki. Mun san abin da ya faru shekara ta 2011 a lokacin wancan zaɓe. Domin hattara, kada mu kuskura mu bari abin da ya faru a lokacin ya faru yanzu. Domin ya kamata a ce mun ƙara wayewa. Me ya wayewar? Abubuwan da 'yan siyasa suka yi lokacin, kada mu koma bari su koma yin shi a gabanmu ko kuma inda muke. Duk abin da za mu yi, mu tabbatar mun yi shi domin jama'a mu. Duk abin da za mu yi, mu tabbatar da jama'an mu su da Allah ba mu shugabancin su zai masu zai zama alheri a wajen su. Kada mu bari ko wani ɗan siyasa ko ƙungiyoyin siyasa su juya abubuwa, su danne gaskiya, su ci amanar jama'a domin su shiga wasu ofisoshi ko wasu samu wani matsayi. A koyaushe dole mu faɗi gaskiya ko a kan wane ne. Duk wani shugaba da bai sauraren maganganu na gaskiya, to ba shugaban ƙwarai ba ne. Mu gaya ma shugabanninmu na siyasa, musamman wanda Allah ya bamu, mu gaya masu gaskiya matsalar da muke fuskanta. Mu gaya masu gaskiya abubuwan da kamata a yi a gyara. Idan muna son gyara, to mu tashi tsaye mu ƙara ɗaure ɗamara. Domin rago ba ya samun nasarar komai a duniya. Kada mu zauna musamman a nan arewa, mu zauna kawai a ce muna jiran a bamu wani abun hannu. Mu tashi tsaye mu kwato abun hannun nan domin abun mu. Ya kamata mu san cewa idan ana maganar siyasa, to mu san shi me ya kamata mu yi, me muke so. A matsayin mu na shugabannin addinin Musulunci, ya kamata a koyaushe mu ji tsoron Allah. Mu san cewa Allah kawai ke ba da mulki kuma ga wanda yake so, kuma a lokacin da yake so. Kuma mu san cewa duk buge-bugen da muke yi na neman wasu matsayoyi na siyasa ko na me, to ya saba addinin Musulunci. Ko ma Allah duk abin da mu yi, mu ji tsoron Allah. Ina maimaita wannan cewa mu ji tsoron Allah domin rashin jin tsoron Allah shi ya kawo mu inda muke yau. Muna abubuwa kamar babu gobe. Muna abubuwa kamar cewa ba za mu bar wannan duniya ba. Muna tara ɗimbin kuɗaɗe da motoci da jiragen sama da komai, amma mun manta cewa duk za mu bar su a nan mu koma ma Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da komai ba.
To mu ji tsoron Allah jama'a. Kada mu bari kowane ya zo ya juya hankulanmu domin biyan bukata. Duk wanda ya zo shi zai mana wani abu, to mu tambaye shi yaya za ka yi mana shi, ta wani hanya, ina zan sa hannuna, ina zan taimaka. Yanzu lokaci ya wuce da za a zauna kawai a yi amfani da jama'a. A ɗauki 'ya'yanmu a ba su mashin-mashin suna zaga suna ƙona gidajen mutane suna zagi mutane. To mu bar wannan. Duk shugaba da ya zo ce mana ku zo mu je mu bugi wasu, ku ce kawo ya ka sa su gaba sannan za mu bi. Idan ya ce ba zan kawo ‘ya'yana ba da mata na ba da ‘yan uwana da abokaina ba, to sai kuma ba mu zuwa. Domin ta haka ake amfani da ‘ya'yanmu ana buge-buge ana ƙone-ƙone gidajen mutane. Bayan Allah ba su suka kawo ba san komai ba ga abu irin wani abubuwa na cewa abubuwa sun shafe su. To mu ji tsoron Allah jama'a. Mutum mu rashin wajen addinin musulunci muna ƙara kira ga 'yan uwanmu musamman musulmi, duk abin da mu yi, mu yi shi bisa gaskiya. Abin da mu yi, mu yi shi bisa tsoron Allah subhanahu wataala. Mu duk abin da mu bari, mu bari domin Allah ke kada mu yi, ba don muna jin tsoron wani mutum ba. Idan muka haka, za mu ceto kanmu daga wanda ba su son mu, za mu ceto kanmu daga abubuwa daban-daban marasa kyau na duniya. Domin duk wanda za mu yi, mu gama da duniya lafiya. A wannan rana ta yau, muna ƙara 'yan uwanmu aminin mu murna da kuma godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo shi wannan domin taimaka ma jama'ar mu musamman addinin musulunci. Addinin musulunci addini ne wanda ya yarda da adalci. Duk wanda ba adalci, to ina ga muku ba zai kai ko ina ba. Zai shekara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, amma kana ganin nan ba da daɗewa ba, shekarun nashi na banza ne. To alhamdulillah yau kowa maganar da yake akan wannan bawan Allah maganganu alheri ne. To abubuwa ne ya kamata dukkan mu mu yi koyi da irin wannan rayu, mu taimaka ma jama'a, taimaka ma addinin musulunci, taimaka ma duk wani wanda ba musulmi wanda ke zaune tare da mu, domin Allah ne ya haɗa mu, kuma mu tabbatar da duk abin da mu yi mu yi da gaskiya. Wannan haɗuwa ta mu dukkan mu musamman sarakuna da ke nan ya nuna dangantaka da tsakaninmu da Sarkin Zazzau. Insha Allah wannan aminci da dangantaka za ta ɗore. Za mu ta ƙoƙari mu ga cewa ba shi kawai ba, duk sauran sarakuna da ke wani abu da ke wasu abubuwa na alheri duka za mu zauna tare da su mu taimaka ma jama'a. Duk wanda ya zo nan da kuma wanda bai samu damar zuwa bai aika sako, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya biya mu duka da alheri kuma ya sa mu gama lafiya. Kuma za wani taro Allah sa a yi lafiya kuma a watsa lafiya. Allah subhanahu wataala ya sa a yi zaɓe a wannan ƙasa ta mai albarka lafiya kuma a gama lafiya. Kuma ya zan koda balun guda ko ta guda ba ƙone ba domin neman wani abin duniya. Mun gode ƙwarai a miƙa gaisuwar mu ga shugaban ƙasa da ya turo wakili wanda gwamna ke wakilta, da kuma roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sa ƙasar mu ta tsore kan zaman lafiya. Amma a san cewa ba zaman lafiya bai yiwuwa akan ha'inci da azzalunci da rashin adalci. Dole a yi adalci ga ku gaba. Adalci ya zama dole. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu riƙe gaskiya a koyaushe, kada mu ji tsoron komi, kada mu ji tsoron kowa in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan taro mai ɗimbin tarihi.
Of Kaduna State, Your Eminence, Sultan Sokoto, as I stand before you, I wear three different caps. One is that of Jarman Zazzau, a title Kindly conferred on me by His Royal Highness, the Emir of Zazzau, Alhaji Shehu Idris CFR. That alone qualifies me to be here to felicitate with His Highness as he celebrates the 40th anniversary of his ascension for former head of state, General Dr. Yakubu Gowon, GCFR. General Gowon is currently out of the country on a pre-scheduled engagement. He had intimated His Royal Highness to that effect and instructed me to represent him with the approval of the celebrant. General Gowon further instructed me to read in full the letter he wrote to His Highness 40 years ago on the occasion of his ascent to the throne, because he feels the issues he raised are still very relevant now as at that time. Distinguished ladies and gentlemen, permit me to take you back to the 10th April 1975.
Kai rubutu. Ce duk abin da ya faru wancan lokaci, maganganun da ka faɗa har yanzu suna nan.
He wrote this letter at the State House, Dodan Barracks, Lagos, Nigeria. It was dated 10th April 1975.
To, shi ne zai tafi?
Please address to Your Highness.
Ai zan huta. Ki ji murya na ba ma?
Please accept my warmest congratulations on your installation as the Emir of Zaria in succession to your great and worthy predecessor, the late Alhaji Muhammadu Aminu, whose 14 years reign was marked by peaceful coexistence in your emirate.
Wallahi ba zan Eh,
As his one-time private secretary, you, more than anyone else, know the sterling qualities which marked your predecessor out as a great leader. You had the opportunity to study at close range how the late Alhaji Aminu was able to influence for better the lives of those around him. The fact of your selection is evidence that your people saw in you those qualities which make for good leadership.
eh, sai an sa wajen an ce wannan ɗan masani a sa Ɗahiru.
You have been in active public service, and as much as you understand what your people expect, that you will deal with them in justice and fairness without fear or favor. Like their brothers and sisters in other parts of the country, your people want to go about their normal business in an atmosphere of peace and security. You owe it a duty to them and to the nation to do your best at all times to make sure that nothing disturbs the peace in your emirate. You will observe during the ceremonies marking your installation that people from all parts of our great country will be attracted to Zaria to share with Your Highness the joy of the occasion. You will therefore come to the conclusion, as I have, that whatever affects you, whatever affects any part of our country affects the whole.
In the development of the nation. As I have had cause to say elsewhere, the plan calls for a total involvement of all of us. As you already know, the plan aims, amongst others, at meeting the educational needs of all Nigerians. We believe that education is our best hope of fighting against ignorance, disease, superstition, all of which stand in our way of realizing a wholesome independence of our nation. Nothing will please me more than for Your Highness to give the lead to your emirate in our national campaign for universal primary education and also in upholding our cultural heritage. Finally, I need not mention how confident I am that I can count on your loyalty and support and that of your people to the federal military government, as well as to your state military governments and future successive governments of your state. My prayer is that you will perform your duty to your people, which Allah demands of you by being firm, fair, and just. May Allah guide and bless you throughout the years that lie ahead. Yours most sincerely, General Yakubu Gowon, Head of the Federal Military Government, Commander-in-Chief of the Armed Forces, and Post. Finally, and more to the point, there is a call for Father of the Occasion, which is the role originally assigned to me by His Highness the Emir of Zazzau. As Father of the Occasion, I'm asked to give a goodwill message. I'm happy to oblige. His Highness Alhaji Shehu Idris CFR, the Emir of Zazzau, ascended the throne of his forefathers 40 years ago. Before then, he was the principal secretary to his predecessor, who reigned for 14 years. One can say authoritatively that His Highness brought to the job maturity and experience. He brought dignity, honor, and integrity to the job. In modern parlance, he added value to the job. He had the education, he possessed the knowledge, he gained experience, and so came fully prepared for a job that required much. Being versed in the tenets of his religion and having observed these tenets from childhood, it was not difficult
Ba a can za ka
for His Highness to rule his beloved people with the fear of Allah, ensuring fairness and justice to all, even as he has been known to be firm and impartial. These attributes of the ruler have ensured peace and security in his domain to the extent that this depended on him. His Highness recognized quite early in his reign that ignorance Myths, disease, and superstition. That explains his keen support for the educational advancement of his people. Little wonder that Zaria is the educational mecca of northern Nigeria. Nowhere is the expansion of opportunity more important than in education, the means by which we help the generation that acquires the tools they need to. Education remains our greatest ally in the struggle against ignorance, prejudice, corruption, and that stand in the way of a fairer, more progressive, prosperous Nigeria. There is the need for politicians to learn and team up with the traditional rulers to launch and win an effective war on ignorance by promoting education at all levels. The current neglect of pre-primary, primary, and to some extent secondary education, especially in northern Nigeria, is detrimental to our corporate health. These neglected children are prey to disease and superstition. They are ready recruits to antisocial activities. These children represent our future. If they are not rescued and redeemed, that future may be blighted. It is clear today, as it was in 1975, that when we build together, when loyalty and trust between leaders and citizens become genuine ties that bind, when public good stands above personal gain, then truly we are building for not just the 40 years, but a future which we can be proud. So, as we celebrate with you, Your Highness, this occasion of your 40th anniversary as Emir, and as we look forward to the best of our future can offer, let us also be guided by the wisdom of the past and those unchanging values of human spirit that we must always cherish. In a warning that was echoed through the ages, it was Sheikh Usman Dan Fodio who told us, and I quote, "A kingdom can endure with harmony, but it cannot endure with injustice." Distinguished ladies and gentlemen, may I request you all to join me in congratulating and saluting His Royal